Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Bismillahirrahmanirrahim. Amna da Safna, kashi na 10. Gurin Ammu da ke kwance kan gado ta yi tunani. A tunaninta ma bacci Ammun take, sai dai bata sani ba cewa Ammu ba za ta iya rintsawa ba tare da ta ga lafiyarta ba. Tana isa kusa da Ammu, a hankali ta sanya hannunta akan mahaifiyarta. Ta yi mamaki jin Ammu ta jimƙe hannunta. Kenan ba bacci take ba. Alamar son tashi ta yi wa Safna, hakan ya sa ta taimaka mata gurin tasar da ita. Ta zaunar da ita, cike da damuwa take bin gaba ɗaya jikin 'yarta da kallo. Ganin damuwa a fuskar Ammu ya sa Safna cewa, "Na ji sauƙi, an min allurar rage zugi. Shi ya sa yanzu ba na jin zafi ko kaɗan. Don haka Ammuna, kar ki damu kanki, kin ji?" Ammu bata daina kallon ta ba, sai ma wasu sabbin hawaye da ke fitowa daga cikin fararen idonta, domin kuwa duk da cewa jinyar shekara da shekaru take yi, bai hana haske da kuma kyawunta ya disashe ba. "Ammu, kuka?" Ta furta cikin sigar matsanancin damuwa, domin kuwa abu mafi girma da ya fi sata a damuwa shine ta ga wani abu ya samu mahaifiyarta. "Ammu, me yasa ki kuka? Ko dai jikinki ne yake miki ciwo? Ɗazu ya Salim ya miki duka ko? Ko dai shi ne ya sa miki ciwon jiki?" Ta yi mata tambayar cike da damuwa tana share mata hawaye da hannu. Da ido Ammu ta ce mata, "A'a 'yata, ba abin da ya same ni. Ke ce kike fama da raɗaɗin wahalar da kika sha, sannu kin ji?" Sauke numfashi mai ɗumi Safna ta yi sannan ta ce, "Ammuna, ba fa wani abin da nake ji yanzu. Don Allah kar ki zubar da hawayenki mai tsada a gare ni, kin ji?" Tsayawa kawai yayi yana kallon soyayyar uwa da 'ya gwanin ban sha'awa. Bai san lokacin da murmushi ya kubce masa ba. Hatta fararen haƙoransa sai da suka bayyana. Gyaran murya yayi hakan bayan ya gama kallon su sannan ya shigo. Ajiye maganin yayi ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Da ido suka raka shi. "Ba shakka. Yanzu Yazid ni zan maka magana amma ka ƙi kula ni. Ina ganin ka ka shigo da ita a hannu ga ka ɗan iska ko me? Sannan ka ƙara fita kamar baka san da kafuwata a falon nan ba. Kai ga ka riƙe da ƙanwarka Ruky ko? Ce mun aka yi ma har jikinka na rawa lokacin da za ka kai ta asibiti. Me hakan yake nufi?" Cewar Hajiya tana ƙure sa da kallon takaici. Amsa ya bata da cewa, "Hajiya, wai kin san abin da yaran nan suka yi wa yarinyar nan kuwa?" "Na sani domin ni na saka su." "What? Hajiya, ke fa kika sa su kika ce?" Ya faɗi haɗe da yi mata kallon mamaki. Duk da cewa ya san Hajiya ta matuƙar tsanan yarinyar, amma ya yi mamaki da tsanan da ta kai har za ta iya lahanta ta. "Ka fita idona na rufe Yazid, wai me kake damun ka ne? To ko dai son mayyar yarinyar nan kake?" Hajiya ya dakatar da ita da ƙarfi yana ƙara cewa, "Wai duk wannan na meye? Kawai fa taimakon ta na yi, kuma kin san har su ma tai, da a ce ban zo ba, ƙila da sai dai ki ji an ce 'ya'yanki sun yi kisa. Ta ya za ki sa wa ranki wannan banzar tunanin wanda ko a mafarki ba zai taɓa faruwa ba? Please Hajiya, kar ki ƙara yi min wannan maganar." Yana ida maganar ya wuce ɗakinsa yana muzurai. Shi fa ala dole an masa maganar da ta ɓata masa rai. Ta ya za a yi masa wannan maganar? Hauka yake yi da zai fara soyayya da shashashar yarinyar nan? So suke kawai ya zuba ido idan sun musguna mata kenan. Hajiya ku daɗi ta ji a ranta, ko ba komai dai ya nuna ɓacin rai don an danganta shi da Safna. "What happened? Na ji muryar Yazid daga yana ɗaga murya haka. Ya dawo da ita ne? Ya jikin nata?" Dadi ya yi wa Hajiya tambayar bayan ya sauko daga matattakala. Sai da taɓa baki ba tare da ta bari ya gani ba ta ce, "Eh, ya dawo da ita." "Ok to, amma menene ya same ta?" "Yaran nan sun ƙi faɗa min. Ni ma dai bana ce ba, saboda a cikin ɗaki nake," ta ba shi amsa. Fita daga falon yayi riƙe da wayoyi uku a hannayensa. Amna. Mutane da yawa sun zo ta'aziyya, sai dai yadda labari yake ta yawo ne ya ƙara tayar musu da hankali. Inda wasu mutane ke cewa wai mahaifinsu dama ɗan shaye-shaye ne ashe, amma yake taimakawa jama'a kamar mutumin kirki. Sai gashi mutuwarsa ta zo a wulaƙance. Haka ake ta yamaɗiɗi da maganar.
Duk da ana samun waɗanda ba su yarda da zancen ba. Bayan kwana 40. Haka har aka yi sadakan 40, amma fa ko fita su Amna ba sa yi. To sai an musu gulma. Duk ko fita suka yi sai an musu gulma. Abin ya dame su sosai, duk da cewa suna iya ƙoƙarinsu don ganin ba su sa damuwa a ransu ba. Gefe ɗaya kuma Amna ta sa kanta cikin nazari dumu-dumu don sanin ta ina za ta fara. Saboda ba ta jin za ta iya ci gaba da jure gulmace-gulmacen mutane a kansu. Ummi ta umarci da su koma makaranta saboda sun san burin mahaifinsu bai wuce ya ga suna karatu ba, don haka su dage duk da bai wuce shekara ɗaya su gama ba. Ba don sun so haka ba suka amince, ko ba komai za su cika ma mahaifinsu burinsa na biyu bayan na addinin da suka gama. Hatta a makaranta zancen ya kai, dama aka ce zancen duniya baya ɓuya. Babu wanda yake tunkararsu da maganar sai dai su ji kuskus, domin kuwa babu wanda ya manta da karan battar da aka yi tsakanin Amna da kuma su Jalo. Su kansu Jalon yanzu in dai suka haɗu da su Amna to mutuntaka ne ke raba su. Duk da cewa jikin Amna da Mubarak ya yi sanyi, amma su Mamma sukan ƙarfafa musu gwiwa. Hakan ya sa suka dage da wannan shekarar gama makaranta, yayin da Amna ta yanke hukuncin sai ta gama sannan ta san abin da za ta yi dangane da mutuwar mahaifinta, saboda za ta fi mai da hankali a kai. Safna ta ranar da abin nan ya faru ta daina fitowa da Amu waje, sai dai ta buɗe mata windo kawai sai ta kai ta kusa da shi ta shaƙi iskan kawai. Saukowa Yazid ya yi daga upstairs, hakan ya yi daidai da fitowar Safna ma. Ina wuni Yaya Yazid? Bai amsa ba sai nufan kujera da ya don ya zauna. Ya ƙi amsa mata ne saboda gani yake in yana kula ta kamar maganar Hajiya ce zai kasance, wato ya ba Safna damar raina shi kenan. Wato ya ba Safna damar raina shi kenan. Sai dai kuma ya ji rashin daɗin kulatan da bai yi ba. Kan ya ƙarasa mazaunin ya juya ya dube ta. Tana tsaye kamar an dasa ta, kanta ƙasa, jikinta sai ɗaukar mazari yake. Da mamaki ɗauke a fuskarsa ya yi mata tambaya. What's wrong with you? Ɗago ido ta yi, tana kallonsa ba tare da ta yi yunƙurin yi masa magana ba. Ke, wani irin iskanci ne haka? Ba za ki yi wa mutum magana lokacin da ya tambaye ki ba. Sai da ta razana saboda yadda ya yi mata maganar a tsawace. Sai da ta matsa ƙwallon da yake cika mata ido sannan ta ce, I'm sorry Yaya Yazid, dama na yi tunanin ko na yi maka laifi ne. To shi hawayen fa? Saurin share hawayen ta yi tana faɗin babu, ya katse ta. Babu komai shine abin da zaki ce ko? To lafiya ƙalau, na amsa gaisuwanki shikenan, you can go. Ya magana yana zama a kan kujera. Ita kam kuka baya mata wuya ne? Ya tambayi kansa. Washe gari. Yau Ruki ta yi niyyar zuwa school. Dama makarantarsu ɗaya da Safna. Ya kamata a ce ta gama makarantar yanzu ma, amma saboda daƙiƙanci da kuma rashin mai da hankali ya sa ta kasance har yanzu. Sakamakon kowane aji faɗuwa take. Hakan ya sa Hajiya kashe kuɗi don ta kasance a gaba. Amma fa duk aikin banza ne, wai an zuba wa kwando ruwa. Domin kuwa yanzu ma haka Safna ta fi ta a aji, don ita watanni kaɗan ya rage mata. Cikin shirin riga da wando matsatsu ta fito, ta shiga motarta sai makaranta. Ba ta da zuciyar alfarma bare ta ce wa Safna su je tare. Bayan sun ɗan sarara, wato dai bayan sun fito daga lecture. Tsaye Ruki take tare da ɗagawa tare da tawagar daƙiƙan ƙawayensu su shidda, maza huɗu da mata biyu, da ita ta bakwai. Kowannensu sai taunar cingam yake. Ruki baby, kwana biyu, kin bar Safnat ta sarara da yawa. Gaskiya mun yi missing ɗinki over, da kina nan da mun rinƙa kallon fim ba tare da mun je sinima ba. Cewar ɗaya daga cikin maza. Sai da Ruki ta murmusa sannan ta ce, rabu da ita shegiya, ai gasa mata aya a hannu nake a can gidan ma. Ruki baby, muguntarki na bani citta wallahi. Ga ta nan ma sun fito ita da manne matan ƙawar tatan nan. Jamsu ta ƙara maganar tana nuna wa Ruki inda su Safna suke. Juyawa inda su Safna suke Ruki ta yi sannan ta ce, yauwa, yau ma tafa nake da wata muguntar da tozartin da zan mata ai. Ta faɗi tana juyawa inda Halil yake cewa, Halil, where is my bag? Gashi nan, ya faɗi yana miƙa mata. Ta amsa tana wucewa inda Safna suke, abokanta na take mata baya. Safna na cikin tafiya kawai ta ji an janyo ta, tana juyowa Ruki ta antaya mata garin baƙin gawayi a fuska. Dariya mutanen da abin ya faru akan idonsu suka yi.
Ke Ruki, Rahina ta faɗi cikin ɓacin ran abin da ta yi wa aminiyar tata. Safina kuwa tsayawa kawai ta yi kamar wacce aka dasa ta a gurin. Wace ce ke? Ki kiyaye ni, yarinya, ba da ke nake ba, ba na son shishigi, faɗi ba a tambaye ki ba. Kuma in dai mayyar yarinyar nan kike bawa baya, to kin kama gaibu, domin kuwa sai ta cinye ki daga ke har danginki, cewar Ruki haɗi da hararar Safina. Ashe baki san waye maye ba, akwai mayyar da ta fi ki, kuma wallahi ni na fi ƙarfinki, nan gani nan ƙyalewa, Rahina ta faɗa mata haka. Shiru abokan Ruki suka yi jin yadda Rahina ta yi maganar cikin ɓacin rai, don ita kanta Safina haushi take bata, a ce a yi mata abu ba ta ramawa, ita ga damo sarkin haƙuri. Ruki, amma gaskiya kin iya niƙa gawayi, ga yadda kika mai da ita kamar wata sabuwar aljana sabon kamu. Sasu ya faɗi haka, sauran suka kwashe da dariya har da waɗanda suke wurin. Jin yadda suke mata dariya ya sanya ta ci gaba da jin rashin daɗi a ranta, sai lokacin hawaye suka fara zuba daga idanuwanta. Ɗaukar tishu Rahina ta yi tare da share wa Safina hawayen har da fuska. Dariya Ruki ta sa wanda ya fi na sauran, tana ƙarawa da cewa, dube ta wawiya, duk a gidanmu ita ce 'yar aiki, sannan ɓarauniya ce. Ƙoƙarin da take da shi a makaranta ba nata ba ne, magani ta karɓa. Tun kan ta ƙarasa Rahina ta fatse ta da faɗin, ya kamata ke ma ki je ki amsa ai, don kina da buƙata irin wannan daƙiƙancin da kike da shi. Rahina, kar ki biye mata, mu je kawai, Safina ta faɗi tana ƙoƙarin janta. Saukar ruwan leda ta ji daga Safina har Rahina. Ruki na matsa ledan ruwan kansu. Hankaɗa ta Rahina ta yi, Safina ta ja suka bar wurin. Nan suka tsinkaye muryar Ruki na faɗin, "Be careful with me Rahina, wallahi zan yi maganin ki saboda na fi ƙarfin ki," ta faɗi haka. Juyawa Rahina ta ita ma ta ce, "Kin san dai rijiya ba wurin wasan yaro ba ne, ki dai faɗawa waɗanda kika raina." Please Rahina, ki daina tanka mata. Ba zan daina ba, let me ask you, wai ni kam ba kya jin komai a zuciyarki idan ana miki abu? Ina ji mana, amma to ya kike so na yi Rahina, ko so kike zaman gidan ma ya gagare ni? Ta faɗi idan tana zubar da hawaye. No Safina, kar ki yi kuka. Ba wai na faɗa miki maganar don ta ɓata miki rai ba ne. Forgive me please. Ta ƙara maganar haɗi da kama kunnuwanta alamun na tuba. Murmushi Safina ta yi tare da cire hannunta akan kunnen. Tabbas Ruki ta tozarta ta yau sosai fiye da abin da take mata a makarantar. Amma to ya za ta yi? Nufar school toilet suka yi. Duk wanda ya kalli Safina sai ya yi dariya saboda yadda fuskarta ta koma. Gaban himar ɗinta ya ɓaci da baƙi, duk da aminiyarta ta share mata, amma raguwa kawai yayi. Hijab ɗin kuwa fitarsa sai ruwa da sabulu. Gashi lokacin tashi makaranta bai yi ba. Rahina ce mai musu magana don ita Safina komai a zuciyarta ta bari. Wallahi babu mai ƙara cin ƙwandala na cikin ku. Yanzu a gaban ku tsigalalliyar yarinyar nan Rahina ta faɗa min maganganu, amma kuka bi ta da ido. Da a ce kashe kuɗi na ne kam ai ku ne kan gaba. Ruki ta faɗi tana bin su da harara. Don ita kashe musu kuɗin da take ba don komai ba ne sai don ta zama boss a cikinsu. Amma bata san me yasa ba sa mata yadda take so ba, sai dai su taya ta dariya idan ta wa Safina abin mugunta. Dama ita ce marainiyar wayanta. Haba Ruki baby, gaba ɗayansu suka haɗa baki gurin faɗa. Jamsu ta ce, "Haba Ruki babe, kin san ba girman ki ba ne a ce wasu ne za su tare miki faɗa, saboda ke jaruma ce. Kin ga kuwa ai tare miki faɗa kamar abin kunya ne a gare ki. Ko ba haka ba ne abokai?" Tana tambayar sauran. Yes, yes, suka haɗa baki gurin faɗi, domin kuwa ba za su so ta daina ba su kuɗin da suke samu daga wurinta ba. Ai ban san haka lamarin yake ba. Ai ya ma wuce haka, kawai dai baki sani ba ne, suka ƙara faɗi haka. Habawa, sai mutuniyarku ta fara ƙafafa ta juya suna binta a baya, sai ƙara fasa mata kai suke, ƙasan bakinsu kuma dariya suke mata. Cire hijab ɗinki ki ban in sa, ke kuma ki sa gyale na, cewar Rahina tana ƙoƙarin cire gyalen da ta yafa. Tsaya no, kar ki damu, zan zauna a haka. A'a, bana son in ga ana miki dariya bai fita ba. Ni ma hakan take, ba zan so a yi ma bestie dariya ba. Safina ta faɗi tana wucewa. To mai bestie, a jira ni mana.
Gaida ta faɗi tana bin bayan Safina tana murmushi. Bayan sun koma gida, waje wanda dama nan ta nufa. Zama ta yi a kujerar garden ɗin haɗi da kwantar da kanta jikin kujerar. Lumshe ido ta yi tana jin yadda sassanyar iskar ke kaɗawa. Gefe guda kuma ga kukan wasu daga cikin nau'ikan tsuntsaye. Shi ma tahowa wurin yayi riƙe da laptop a hannunsa, domin ko a daidai irin wannan lokacin shi ma yakan zo wurin inda yana gida. Tsayawa yayi lokacin da idonsa ya yi masa nuni da ita. Daidai lokacin da iskar ke kaɗawa ta yi baya da gyalenta. Hakan ya sa fuskarta ta fito fayau da shi. "Wow," shine abin da ya furta a fili. Yana kusantowa inda take a hankali. Ganin cewa ta ɗago kanta sannan tana ƙoƙarin buɗe idonta ya sa shi juyawa kamar ba shi ne ke son ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo ba. Tana buɗe ido ta ga kamar wurgaren mutum. Waye wannan mutumin? Sai kuma ta yi biris da tambayar kanta da take. Ta kuma mai da kanta kan kujerar. Sai kuma ta tashi kamar an tsikare ta. "Oh no, ba manta, na manta ban ba Amma medicine ɗinta ba na yamma ba." Ta ƙarashe maganar tana dafa kanta alamar kash. Gwara na je na bata yanzu kafin dare yayi. Ta yi maganar tana tafiya. Can ta hangi Yazid na nufar ɗaya garden ɗin. Zuciyarta ta tsinke saboda bata san faruwar hakan ba. Me zai kai shi bayan ya tsani zuwa gurin? Shi ne tambayar da ta yi wa kanta. Domin kuwa ta san dai baya zuwa, ba ma shi kaɗai ba har da sauran. Saboda gurin ba a ƙawata shi kamar wancan ba. Ita ce mai yawan zuwa, domin wani lokaci ko ta zauna a garden mai flowers sai yaran Hajiya su kore ta. Ko Yazid ɗin ma yana ce mata ta ba shi wuri ya sarara. 'Yan aiki kuwa dama ba su da damar zama a wurin sosai in dai ba wai aiki za su yi ba. To ba ma wannan ne ya sa damuwar ba. Akwai wani babban ƙarfen da ke tsaye a wurin kamar kuma kwanaki da ta je ta ga ƙarfen ya haɗu da igiyar wuta. Ɗan tsuntsuwan da ta taɓa shi sai da ta kusa wullawa. Hankalin ne ya tashi lokacin da ta ga faruwar hakan, shi yasa ta daina zuwa. Ta yi wa masu aiki magana akan kada su kusanci wurin, ko da dole aiki ya kai su wurin su kiyaye. Dama Daddy ta ma Daddy magana ya ce za a gyara, amma shiru. Ta fi tunanin ma ya manta, to kuma ga Yaya Yazid ya nufi wurin. Ganin ya yi kwanan wurin ne ya sa ta yin gudu don ta masa bayani. Shi ko dama ya zaɓi zuwa wurin ne domin ganin ta da a ɗaya ɓangaren, kuma baya son ya kore ta yau, kuma so yake ya nutsu sosai ya yi aikinsa saboda yana son yin tafiya ƙasar waje don yin wani buƙatarsa. Yana isa wurin ya aje laptop ɗinsa kan ɗaya daga cikin kujerun wurin masu kyau suma. Gurin yana da kyau, kawai dai ba a cika kula da gurin ba ne, sai kuma rashin ƙawatuwa da kuma rashin kaɗawar iska sosai, domin wancan ya fi daɗi. Ciro waya ya yi a aljihu yana latsawa ba tare da ya zauna ba. Ɗayan hannunsa ya ɗaga yana shirin ɗaura shi kan ƙarfen, kawai ya ji an ture sa don ma ya kusa faɗi. Safina kuwa tana hankaɗa sa hannunta ya kai kan ƙarfen. Nan shocking ɗin ya kama ta, sai ta saki ƙara don yadda take jin wani yanayi a gaba ɗaya jikinta. Yazid kuwa juyawan da zai yi don ganin wanda ya masa wannan hankaɗar, kawai idonsa ya yi arba da Safina, shocking na janta. Cikin tsananin tashin hankali ya nufe ta da gudu. Ta yi sa'a saboda ƙarfen ya sake ta, don haka ya ƙaraso ta faɗi ƙasa. Tana isowa ya ɗaga kanta zuwa kan ƙafarsa, tana ta kiran sunanta da ya daɗe bai ambata ba. Kiran sunanta yake cikin matsanancin tashin hankali. Duk da idonta na son rufewa saboda yanayin yadda jikinta ya yi, bai hana ta yin murmushi ba saboda ta ji daɗin kiran sunanta da ya yi, wanda bata san dalili ba. Idonta ne ke ƙoƙarin rufewa, hannunsa ya sa yana tattaɓa kumatunta. Yana faɗin, "No, don't close your eyes, Safina." Sai dai ina, domin kuwa idonta ne ya kulle alamun suma. Ƙara ƙwalalo ido ya yi cikin tashin hankali da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Hatta idanunsa sun yi jajir suna fidda ƙwalla. Ɗaga ta yi ya nufi falon da ita da sauri-sauri, gudu-gudu. Sai da ya bangaje Salim a hanyar shiga falon, yayin da shi kuma Salim yake bin sa da kallo kawai. Akan kujerar mai uku ya ajiye ta.
Yana mammarzar hannunta yana share hawaye. Yana faɗin, "Wake up, wake up please Safna, babu abin da zai same ki, kin ji?" Faɗi yake kamar wanda baya cikin hankalinsa saboda ko tunanin hospital bai yi ba. Salim ne ya fara tafiya don zuwa kai wa Hajiya gulmar abin da ya gani. "Don ubanka ina za ka je? Yi sauri ka kira min Dr. Mujahid." Ya katse sa da faɗin hakan cikin tsawa kafin ya maida hankalinsa kan Safna da ke kwance shiru. Da sauri Salim ya zo kusa da shi yana faɗin, "Ina wayar?" Ya ma manta da wayar ta faɗi tun lokacin da Safna ta ture sa. "Kira sa da wayar ka mana." Da sauri Salim ya fara neman namba don jin yadda ya ƙara yi masa maganar da tsawa. Saboda daga shi har Ruki sun fi tsoron Yazid akan Marwan don shi baya son raini. Hatta Marwan shiru yake in yana masa wani magana. To fa, Hajiya Safna iyayen taimako. Gashi nan garin taimako ai kin je kin janyo wa kanki wata damuwa. To masu sauraro, mu haɗa a kashi na gaba. Kar ku manta da subscribe, like, comment, na gode. Taku har kullum, Fatan Mama.